Zamo ta ɗaya ke ta farko. Gaskiya riƙe alƙawari ashe riƙon amana alamun ƙarko. Zancen kafin ya zamo mai tushe, dole sai an yi mana baiko.
Boy. Lafiya lau. Mazajen da ke ba su tashi ba ne? Na ga falon shi ba kuwa.
Ka ba kanka amsa kai da kanka. Haka kawai ka kirkiro fita da sassafe ba kamar yadda ka saba kullum ba.
Kai. Gaskiya da a ce fitan nan tana da dama yadda ke adawa da ita da ta zo ta rufe ki da duka.
A shirye nake. A shirye nake da shanye dukan da za ta mun. In dai matuƙar za ta bani da ni da kai mu rayu a cikin gidan nan tare. Sai dai ta ji tsoro ta ki zuwa da rai.
To ni zan tafi.
Daddy, daure, ba fa mu breakfast ba.
Look, I have something important to do. Shi yasa zan tafi kaji?
Daddy, you said abinci na da mahimmanci.
Yes, my love. Ka dai ji abin da ya faɗa. Kuma ya kamata a ce yau dai ka tsaya a cikin gidan nan ko da breakfast kai kafin ka fita.
Zan zauna. Na baki 5 minutes ki dafa min abin da zan ci. Idan kuma kika wuce haka, ba ki same ni ba na fita.
Na ji zan dafa maka, amma ka san sai na taso mazaje na da kace ko?
Whatever, yadda kike so ki yi. Ka san dai ƙarfi da yaji sai na zauna ki. Oh, ko za ka je ka taya ta?
Kaga wannan yaron ko zan karya ma kafa wallahi.
Uncle Shamsu, da wai haka ne to da wani ƙafa zan dinga zuwa school, kuma next week za a fara mana jarrabawa canjin aji.
Ka rabu da shi, babu abin da zai ma, ina nan ko ka manta ne?
That's my uncle.
Yawwa. To.
Kai. To shikenan, idan kun gama shirman sai ku tashi mu je falo ko?
Ko get anti, ni fa yau ba ni da lecture sai 10.
Kai.
Haka ne ba yanzu tashi.
Wai me yake damun ka? Kai me isa bacci baya isan ka ne? To wallahi ku tashi mu fita ko kuma da ɗibo ruwan zafi na zuba muku a jiki.
Kaga, ka rufa mana asiri, ka san ba ƙaramin aikin ta ba ne. Yanzu sai ta aikata. Mu je go.
Ku wuce mu tafi. Mutane ku kama bacci? Je. Mu je.
Hello?
Ni ka daina ce min wani hello. Shine ka tafi ko baban Ahmad?
Haba my sweet wife. Kin san irin rigimar ki ta son in zauna a gida ta motsa. To in ba wayo aka yi miki ba ba iya fita. Abin da sa na sulale na gudu kenan.
Ai za ka dai dawo gidan ka same ni kuma wallahi sai na rama.
To na ji zan dawo. Amma ni dai abin da nake so yanzu ki min addu'ar Allah dawo da ni lafiya.
Shikenan. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Gaskiya ina kai ka amma asiri. Wani su maka. Why?
Za ka yi ba.
Wallahi fita zan yi, har na yi latti ma.
Wanda ban gane fita za ka yi ba. Shi ya sa kafa ya fita, kai ma kana ƙoƙarin ka sa kafa ka fita. So kuke kenan ku watsa wa za ku bari ya muku gadin gida kenan?
To amma anti, yanzu so kike ni kuma in rashi in zauna a kamar wani kayan wanki a gida? Fita zan yi wallahi, na ma yi latti.
Ni kaga ban ce haka ba.
Kira na ma.
Ban ce haka ba. Amma ka tabbatar da cewa idan ka sa kafan ka fita ba tare da kayan breakfast ba, wallahi ni ma zan je in ɗauki gele na mu kama hanya mu fita.
Ki je ina?
Kaga yaya, wallahi zama ya kama ka. Kamata ya ka hakura ka zauna ka mallaka wa cikin ka wani abu. Kai ma za ka fita da ɗan ƙarfi ƙarfin ka.
Ai tun da na ga yau anti tana ta caccakuɗa fuska tana ɓata rai, to na san yaya ya fita da wuri.
Kada Allah rufe mu.
Kin ga mai da wukar, dole ne in zauna ma sai in maye gurbin yaya na. Kawo mana abin da.
Eh, ka zauna inda ka maka.
Tun da gidan ya miki girma, bara a nemo miki abokiyar zama.
Ni kaɗai ne a gidan nan, daga ni sai ku sai ɗana. Kada Allah matsa, bari dai na kawo muku.
Ya kamata in ka fita kai aski.
Anti, wai yaushe Salma za ta ziyarci gidan nan?
Sai ran da kuka kai mata ziyara. In ta ga dama ta zo, in ba ta ga dama ma ta yi zaman ta har abada kar ta zo.
A to me zai hana ta zuwa gidan nan? Ko akwai wani ya mata laifi a cikin mu ne? Ina ganin wancan zuwan da ta zo ba wanda ya mata laifi ko?
Ai ban san me kuka mata ba, ba zan kuma san me kuka mata ba. In ma kun mata can tsakaninku ne, ni ba ruwana a ciki.
Ki daina cewa mun mata laifi. Sai dai ki ce ko dai wani ya mata laifi a cikin mu, amma za a ce dukkan mu nan gaba ɗaya ma ɗin mata laifi.
A to.
Ai ba zai yi ba ko?
Gaskiya ni dai ban ji komai game da hakan ba.
Ma ba ko an ku.
That is my boy.
Karamin mu ma ya ce bai ji komai ba.
Ni ma da man zolayen ku nake. So nake na rama abin da kuka min ɗazu.
Kai, baka iya sallama ba ne zaka zo wani sai ka ce soja. Ya aka yi? Wani gyara wani shi ka wannan da kai. Haka ake yin magana. Ko? Na? Lafiya ƙalau. Ban fita ba, ina Shamsun, ba tare za ku fita ba?
Ai lokuta da dama ba tare muke fita ba, saboda ba department ɗin mu ɗaya da shi ba, kuma aksari lakcan mu tana bambanta. Shi yasa tafiyar mu ba za ta zo ɗaya ba.
Uncle Ibrahim, ba ka kai ni makaranta ba?
Ahmad, ba zai yiwu ba. Ƙarfe 8 muke fara lakca, kuma yanzu 7:30. Idan na ce zan kai ka makaranta, latti zan yi. Za ka kai haƙuri, ko?
To ka gani ma yanzu dai ba zan iya kai ka makaranta ba. Saboda gaskiya da ba dan aikin nan ba da na kai inda na kai.
To wa zai kai ni makaranta?
Ka je, yana ɗaki, je ko je ka same shi maza.
A inda ka sake ba ka zo da wuri ba, sai dai ka gaba ni.
Har da zan yi kuka saboda ban ganka ba.
Da yake kai halittar ka bata wuce kuka ko? You better change your status, yaro. Kana ji na? In dai ba so kake ka zama ragon namiji ba. To.
Ai ni jarumin maza ne.
To ai jarumin maza baya kuka. Ya kamata ka daina kuka in dai ba so kake ka zama jarumin mata ba. Ko?
Ka yi kyau.
Ah, to kai ba ka tsaya bacci ba, wai kai jarumi. Mu je?
Aha. Abokina haka.
Ai na ɗauka bara mu haɗu yau, sai dai kawai mu haɗa a makaranta.
Lallai duk yadda na kai da tunanin presentation ɗin nan ka ɗara ni. Duk da dai ni ma cewa da shi na kwana tun jiya, da shi na tashi a raina.
Amma ai ba yau ba ne ko?
Allah sarki abokina. To ai da safe ake kama fara. Duk da dai ka san cewa ni ba gwanin iya surutu ba ne a cikin jama'a. Balantana kai da magana ma bata dame ka ba.
Abin da kawai za mu yi shine ya kamata mu je mu zauna mu tattauna mu san ta inda za mu ɓullo al'amarin.
Gaskiya ne, hangenka ya shanye nawa. Ya kamata mu bi mu ajiye wannan yaron a makaranta ko?
Ni ma zan ci abin da kuka ce za ku yi.
Aku mai bakin magana, na san sai ka sa baki. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yana.
Ka fito?
Wallahi. Anti yake mai kallo ne ko da magana.
Salamu alaikum.
Me na ce? Alaikum assalam.
Sannan aiki.
Wa ya ga da daddare da daddare.
To ya bari.
Alaikum assalam.
To fa. Fada ta cika kenan. Ai da na ɗauka ba ku fito a ɗan hira da muka saba.
Ta, ai in dai muna da rai da lafiya suna tare da mu. To wajibi ne ga kowa daga cikinmu.
A duk duniya ban ga abin da zai hana ni zuwa fadar yaya ba. Shi yasa yau ka gana riga kowa zuwa.
Kaga malam, in dai kana buƙatar wani abu ne ka faɗa kawai.
Alhamdulillah. Shi yasa nake so ki zame min jagora wajen tambaya ta.
Kai kullum baka da komai sai dai tambaya, Ibrahim.
A'a. Ni duk tambaya ta ai ba ta wuce akan karatu. In ba akan karatu ba, wace tambaya ni zan yi? Ko ba haka ba ne, anti?
Ba komai. In dai za ku zage dantse ku riƙa kawo abin da tunanin me yake hasashe. Ai ba komai ba ne in kun tambaye ni wani abu akan karatun ku.
Kai baka da abin da zaka tambaya ne?
Ba komai.
Ni ba tambaye ni ba.
To me za a tambaye ka? Kai an tambaye ka ma shashanci za ka yi. An tambaye ka me kake so?
Ni bindigar roba da mashin roba ya siya min.
Ai kaji. Ai kaji. Kai ana magana karatu kana kawo zancen kayan wasa. Anya ku kana ba karatu da muhimmanci.
Ina yin karatu idan ba kwa nan, ni da Uncle Shamsu muke zuwa ɗaki muna karatu.
To fa.
Ba su da wani aikin yi fa a cikin gidan nan in gaya maka. In dai Shamsu na nan, kullum su kenan karatu. Shi yasa Shamsu yana son yaron nan nashi sosai. Ko?
Ah, to lallai abin yayi kyau.
Yawwa Abba Ahmad. Mama ta ce na sanar da kai Siyama za ta zo.
Yanzu ban da ke da abin ki dan siya ma za ta zo sai kin gaya min? Kake sa ɗauka cewa matsayin da nake tunanin ina da shi a cikin dangin ku bani da shi ma.
Ba haka ba ne. Mama ne ta jaddada min da cewa in sanar da kai lallai kada na yi aiki da tunanina.
To ke da kika san cewa bana son haka ai bai kamata ma ki furta ba, balle ki faɗa. Ko kuwa? Da sai ki bar abin kawai cikin sauƙi.
To kai haƙuri. Mama ne na yi na ganar da ita haka amma ta gagara fahimta saboda kunya irin nata na Fulani.
Ai dole ne su sanar da kai yaya saboda bukatan mama. To yaushe ma ita Suhaima za ta zo ne?
Wataƙila yau.
Kun ga wannan magana da kuka yi? Har na ji zuciyata ta challa ta tafi tunanin zama da muka yi da Suhaima cikin jin daɗi da nishaɗi har ta koma gida.
Ni bari je shirya. Kar ku manta yau ranar shopping ne, duk mutumin da yake so ya je ya zauna cikin shi. Sai na fito.
Ni ba ma zuwan nata ba, kuma yanzu kawai ta zo ta ce wai za ta koma ɗin nan ba daɗi.
Kai ana ta magana kai ba ka ce komai ba.
Anta, ina jin ku.
Shine ko ɗan farin ciki ba za ka nuna ba akan zuwan baiwar Allah nan.